Za a ji 'yan sanda sun tsaurara matakan tsaro yayin da ake dakon sakamakon zaɓen gwamna a can jihar Ondo. Obasanjo ya kalubalanci Tinubu, yana mai bayyana Najeriya na cikin wani dabaibayi. Jami'an tsaro sun ceto mutane guda 58 da aka yi garkuwa da su a jihar Kaduna. A ƙetare mutane mutu sannan 17 suka jikata a wani hari da wuka da aka kai can ƙasar Sin. To mai sauraro, assalamu alaikum. Jijibin wannan safiya, ya aka ji da wannan lokaci na hunturu? To da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Lahadi wadda ke zama 15 ga Da'ula shekara 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, nan da 17 ga watan Nuwambar shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta tura da kashi 95.32 na sakamakon zaɓen gwamnan jihar Ondo zuwa babban dandalin tattara sakamakon zaɓe da kuma ganin sakamakon na ƙasa. Sakamakon rumfunan zaɓe guda 3,749 daga cikin 3,933 aka tura bayan da aka gudanar da zaɓen a jiya Asabar ta yanar gizo zuwa misalin ƙarfe 8:34 na dare da ya gabata. Ko da yake dai jam'iyyun siyasa guda 18 ne suka shiga zaɓen, amma kuma ana kallon gwamna mai ci Lucky Aiyedatiwa da kuma tsohon mataimakin gwamna Agboola Ajayi a matsayin waɗanda suka fafata a zaɓen. Yayin da Aiyedatiwa ya tsaya takara a ƙarƙashin jam'iyyar APC, Agboola Ajayi kuwa ya tsaya takara ne a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Hukumar kula da ayyukan 'yan sanda ta ƙasa ta bayyana cewa an samu rahotanni na sayan ƙuri'a a rumfunan zaɓe da dama a lokacin zaɓen gwamna da aka gudana a jihar Ondo. Kakakin hukumar dai kula da ayyukan 'yan sandan ta ƙasa mai suna Ikechukwu Ani shine ya bayyana cewa waɗansu ma'aikata da aka tura domin sanya idanu akan yadda aka gudanar da zaɓen sun tabbatar da wannan ikirari, har ma kuma suka lura da cewar sayan ƙuri'a na neman zama ruwan dare a zaɓukan ƙasar nan. Haka kuma ya yaba da irin ƙwazo da jami'an da aka tura suka nuna don gudanar da aikin tabbatar da zaɓen a jihar, inda kuma ya bayyana gamsuwarsa akan rawar da suka taka wajen samun nasarar kammalawa. To wannan na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan sanda suka tsaurara matakan tsaro a cibiyar tattara sakamakon zaɓe ta hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da ke Akure, babban birnin jihar Ondo. Yayin da aka kammala zaɓen dai, ana ci gaba da sa ran samun sakamako na faɗin ƙananan hukumomi guda 18 na zaɓen gwamnan. Gabanin tattara sakamakon ƙarshe dai a ofishin INEC da ke babban birnin jihar, an ga jami'an 'yan sanda na ci gaba da sintiri tare da sanya idanu a lungu da saƙo. Tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya bayyana cewa a halin yanzu Najeriya na cikin wani babban dabaibayi. Wata sanarwa da mai taimaka masa kan harkokin yada labarai Kehinde Akinyemi ya fitar, ya rawaito Obasanjon ya bayyana hakan a lokacin da yake gabatar da jawabi na musamman a wani taro na shugabanni a jami'ar Yale ta New Haven da ke can ƙasar Amurka. Obasanjon ya bayyana da baibayin a matsayin ɗaya daga cikin manyan laifukan cin hanci da rashawa, inda mutane da hukumomi ko kamfanoni da ƙungiyoyi ko a ciki da wajen ƙasar nan ke amfani da cin hanci da rashawa wajen tara manufofi da kuma tsara bukatunsu, musamman ma dangane da karkatar da hankulan al'umma ko kuma waɗansu manufofin al'ummar a ɓangaren da ya shafi yanayin shari'a da tattalin arziki da kuma zamantakewa, domin cikin gajiyar bukatun ƙashin kai. Uwar gidan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu ta yi kira ga mata, musamman 'yan kasuwa, da kada su ƙara farashin kayayyakin abinci. Ta yi wannan roƙo ne a jihar Ebonyi yayin da take jawabi ga mata a birnin Abakaliki a wani ɓangare na bikin ranar mata ta 2024. Mai taimakawa uwar gidan shugaban ƙasar dai akan harkokin yada labarai Bisola Kukoyi ta bayyana hakan a cikin wata sanarwa da aka fitar. Ta bayyana cewar uwar gidan shugaban ƙasa Tinubu ta amince da irin gwagwarmaya da kuma gagarumar gudunmawa da ake baiwa mata da kuma suka samu mukamai a cikin gwamnati, musamman ma ƙarƙashin jagorancin gwamnatin jihar ta Ekiti, akan yadda kuma ake damawa da su akan shawarwari. Jami'an tsaro sun ceto akalla mutane 58 da suka haɗar da mata da ƙananan yara da 'yan bindiga suke garkuwa da su a ƙaramar hukumar Birnin Gwari da ke jihar Kaduna. An kuɓutar da su ne dai da misalin ƙarfe 3 na rana ranar Alhamis da ta gabata, Biyo bayan wani aiki na haɗin gwiwa da aka yi tsakanin gwamnan jihar ta Kaduna Sanata Uba Sani da mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin tsaro, wanda aka gudanar da aikin da tabbatar da ceto mutanen. Bayan an sako su dai an fara kai su musamman ma don duba lafiyarsu, daga bisani aka kai su ofishin Malam Nuhu Ribadu mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, sannan kuma aka kai su wasu muhimman wurare da ya kamata don tabbatar da cikakken lafiyar tasu. Daga baya aka mika su ga babban hafsan hafsoshin sojin Janar Christopher Musa, wanda daga bisani ya mika su ga wakilin gwamnan jihar ta Kaduna Uba Sani, wanda ya kasance shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin jihar. Ma'aikatar ilimi ta tarayya ta kaddamar da waɗansu muhimman ayyuka guda 13 na koyar da sana'o'i a cibiyar hukumar kula da ilimin manya da yaƙi da jahilci da kuma koyar da sana'o'i ta ƙasa da ke jihar Kano. Da take jawabi a wajen kaddamar da fara ayyukan a cibiyar, wato fara kaddamar da ayyukan samar da cibiyoyin na samar da sana'o'i a babbar cibiyar ta Farawa da ke karamar hukumar Kumbotso, karamar ministar ilimi Dr. Suwaiba Ahmad ta bayyana cewar aikin tare da haɗin gwiwar kamfanin Maslaha alkawari ne na baiwa kowane ɗan Najeriya damar samun muhimman abubuwa da suka kamata domin rayuwa mai inganci, kamar su ɓangaren karatu da kuma sana'o'i, musamman ma a bisa ƙadamin na Renewed Hope na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A cewar ta dai an kafa cibiyar ne tun a shekara ta 1985, amma saboda ƙarancin kayan aiki da kuma sauran abubuwan more rayuwa ba a tafiyar da ita yadda ya kamata. A nasa ɓangaren gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda kwamishinan ilimi Alhaji Umar Haruna Dogo ya wakilta, ya ce an samar da cibiyar ne domin ta zama wata fitila ta fata ga ciyar da ilimi da al'umma gaba, musamman da ɓangaren ilimin manya da sauran sana'o'i ga Najeriya da Afirka baki ɗaya. A nan kuwa mata masu juna biyu a yankunan karkara da ke jihar Kano na ci gaba da fuskantar hatsari da ke tattare da naƙudar dare saboda rashin isassun cibiyoyin lafiya a matakin farko a yankunan su da ke aiki tsawon sa'o'i 24. Rufe cibiyoyin lafiyar dai daga ƙarfe 3 na yamma zuwa ƙarfe 5 na tilastawa iyaye mata masu juna biyu su zaɓi a tsakanin haihuwa a gida ko kuma balaguro zuwa birni da tsakar dare. Wasu dai da ke rashin sa'a irin wannan yanayi na gamuwa da matsaloli, wani hakan ke ta'azzara ƙididdigar mace-macen mata da ƙananan yara a jihar Kano. Wakilinmu Victor Christopher ya nazari dangane da halin da ire-iren waɗannan mata ke ciki a rahotonmu na musamman na wannan mako. Ga kuma Kamaluddin Muhammad da fassarar rahoton. To da fatan asibitocin za su ci gaba da aiki dare da rana. A gaida Kamaluddin Muhammad da fassarar rahoton Victor Christopher. Kuma kada a shafa, labaran barka da asuba ne ke zuwa kai tsaye daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Za a iya kallon labaran kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Haka ma ana iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula. A can bakin kogin Zaria agogo na cewa ƙarfe 6 ne da minti 14, yayin da agogon GMT da Ghana ke cewa ƙarfe 5 da minti 15. Yanzu za mu tsallaka ƙetare, inda mutane guda takwas suka mutu sannan waɗansu 17 suka jikata a wani hari da aka kai da wuka a wata makarantar koyar da sana'o'i da ke gabashin ƙasar Sin, kuma an kama wanda ake zargin tsohon ɗalibi ne. An da kai harin ne da yammacin jiya a cibiyar koyar da fasaha ta Wuxi da ke birnin Yingzhen a lardin Jiangsu, a cewar wata sanarwa da wadda Yingzhen suka fitar, wanda musamman ma jami'an 'yan sanda na lardin suka tabbatar da sanya wa hannu, inda suka tabbatar da asarar rayuka. 'Yan sandan sun bayyana cewa wanda ake zargin tsohon ɗalibin makarantar ne yan shekara 21, wanda ya kamata a ce ya kammala karatu a bana, amma kuma ya faɗi jarabawa. To ana ci gaba da martani a bisa hasashen hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya wanda ya karu zuwa kashi 33.88 a watan Oktoba na shekarar 2024 da muke ciki, daga kashi 32.70 a cikin ɗari a watan Satumba, wanda ya zarce hasashen da manazarta suka yi a cewar musamman ma dangane da farashin kayayyakin da kuma yunkurin cewa zai iya daidaita zuwa kashi 33.84 a cikin ɗari. Manazarta sun yi hasashen cewar dai sun yi kiyasin hasashen nasu ne akan farashin kayayyaki da musamman ma farashin man fetur da faduwar darajar kuɗin ƙasar nan da kuma ambaliyar ruwa wadda ta kawo cikas ga ayyukan noma a yanki mafi girma da ake noma abinci a cikin Najeriya.
To ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata ta Edo Queens ta lallasa ƙungiyar Mamelodi domin kare kambinta na gasar kofin zakarun mata na CAF. A yan wasan dai na Najeriya sun yi nasara ne da ci 2-1, inda suka tabbatar da samun gurbin zuwa wasan kusa na ƙarshe. Nasarar da 'yan wasan suka samu yanzu haka dai ya sanya Edo Queens ɗin ta kusan lashe kofin a karan farko. Tumi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na Barka da Asuba a wannan safiya, amma kafin mai sallama akwai maimacin kanun su. Tun da farko dai an ji cewa 'yan sanda sun tsorara matakan tsaro yayin da ake dakon sakamakon zaɓen gwamna a jihar Ondo. Obasanjo ya kalubalanci Tinubu, yana mai bayyana cewa Najeriya na cikin wani dabaibayi. Jami'an tsaro sun ceto mutane 58 da aka yi garkuwa da su a Kaduna. A ƙetare, mutane 8 sun mutu sannan 17 suka jikata a wani hari da aka kai da wuka a can ƙasar Sin. Karfe ɗaya baya amo, ƙarfe ɗaya baya amo, kar magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. A madadin Abdulrahman Balaraba Isa wanda shine tsara labaran kamar yadda aka ji, sai Kamaluddin Muhammad da ke riƙe da zangon Barka da ƙarshen makon Lahadi da ya sarrafa na'ura. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.